Wutar Sha'awa kashi na uku.
Kwance take kan makaken bed ɗinta, sai kuka take kamar ranta zai fita. Buɗe ƙofar bedroom ɗin haka yana cewa, "Haba Yasmin, don Allah ki haƙuri. Ki daina wannan kukan." Ta faɗa tare da zama bakin bed ɗin. Dago da fuskar ta Yasmin ta yi cikin muryar kuka ta ce, "Ta ya zan daina kuka, Khadija? Aure fa aka min da wannan ɗan masisin yaron. Kin san fa na girme shi ba kaɗan ba. Haba don Allah, wallahi bai kyauta min ba." Girgiza kanta Khadija ta yi cike da tausayinta ta ce, "Na san da haka Yasmin, but ya kamata ace ki haƙuri ki ɗauka hakan shine ƙaddaranki. Ki wa iyayenki biyayya. Wataƙila shine mafi alkhairi a gunki, kin ji? Don Allah ki tashi ki shirya. Ke fa kaɗai ake jira, please." Kukanta ta ci gaba dai tana shashsheki. Baki Khadija ta yi ta bata tana lallashinta. Har ta tashi ta shirya cikin haɗaɗɗiyar doguwar riga. Ta lashe pink ɗin colour, ta yi kyau sosai. Duk da cewa fuskarta duka kumbure take sakamakon kukan ɗaci har ta gaji da shi. Khadija ta ce, "Ki zauna, bari na yi miki makeup ɗin." Ta shiga ta miki. Kallon ta Yasmin ta yi ta ce, "Wallahi ba wani makeup ɗin nan da za mu wallahi. Allah ya baki haƙuri, mu je to." Saukowa falo suka yi. Daman can masu kai amarya ita suke jira. Nasiha sosai Ummi ta ƙara mata kan wanda suka mata ɗazun. Ɗaukar ta suka yi sai gidan angonta. An iso gidan amarya lafiya. Gidan dai masha Allah. An iso gidan amarya lafiya. Gidan dai masha Allah ya yi kyau ko ta ina. Ba su wani jimawa sosai ba suka sallame ta saboda dare ya yi. Khadija ce ta kalli Yasmin ta ce, "Don Allah ki haƙuri, ki cire komai a ranki ku zauna lafiya, kin ji? Ƙawata." Harara ta ɓalla mata ta ce, "Ai ba ni ba kwanciyar hankali har sai na sa wannan yaron ya sake ni." Haƙuri dai Khadija ta yi ta ba ta kafin ta mata sallama ta fito domin ana jiranta. Khadija na fita ta fashe da kuka. Sanda ta yi mai isarta ta miƙe ta shiga toilet. A hankali ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama, hannunsa riƙe da ledodi. Ganin ba kowa falon ya sashe haurawa sama. Direct ɗakin da ya san nata ne ya buɗe ƙofar tare da yin sallama. Jin motsin ruwa a toilet ne ya sa shi ajiye ledodin hannunsa tare da zama a gefen bed ɗin yana bin ɗakin da kallo. Ta ɗauki minti 40 a toilet ɗin domin wanka ta yi ta fito ta ɗaure da towel iya cinya waje. Gaban dressing mirror ta tsaya tana goge jikinta. Body lotion ta ɗauka ta shafa da shi. Buɗe wardrobe ta ta ɗauki wani sleeping dress, wando da riga orange color ta fito da shi. Towel ɗin jikinta ta kunce tana ƙoƙarin sa kaya. Kenan ta hangi kamar inuwar mutum a ɗakin. Da sauri ta ɗauki towel ɗin tare da juyawa. Haɗa ido suka yi. Inda ya mata ƙuri da ido ko ƙiftawa bai yi ba. A fusace ta ce, "Wa ya baka izinin shiga ɗakin nan, Mahmud? Har ka zauna min a kan gadona?" Ta faɗa a tsawace. Don Allah ki haƙuri daman wani tsawa ta ƙara ɗaga mai ta ce, "Fita daga ɗakin nan Mahmud, ba na son ganinka." Shi dai ƙasa ta buga kallonta da yake domin santala-santalan cinyar nata da ke sheƙi yake bi da kallo. Ganin yadda yake kallonta a haukace ta ɗauki filon da ke bed ɗin ta fara jifar shi da shi tana cewa, "Na ce ka fita daga ɗakin nan ko ni na fitar maka da kai a gidan." Mahmud da duk ya bi ya duburce ya ce, "To zan fita, don Allah ki haƙuri." A hankali ya je kafar shi ya fita daga ɗakin jikin shi a saɓule kamar wanda ya sha barasa. Yana ƙoƙarin saka hannunsa cikinta da sauri ta ja ta baya ta ce, "Kana da hankali kuwa Mahmud?" "Ke ya kamata na wannan tambayar wallahi," ya faɗa tare da matsowa kusa da ita. Harara ta watsa mishi tare da ɗaga spoon ɗin hannunta ta ce, "Wallahi ka ƙara matsowa sai na kwaɗa maka spoon ɗin nan." Tana ƙoƙarin fita daga kicin ɗin. Ba ta hankara ba sai kawai ta ji an rungume ta gam musu-musu. Ƙwace kanta take amma bai ba ta damar hakan ba. Sai tsitsinar wuyarta yake yana shishshaƙar daddaɗar ƙamshin turaren da ke jikinta. Hannunsa kuma yana shafar nan shanunta wanda suka fito ta saman rigar. Cikin wani irin murya ya ce, "Wannan ƙamshi da daɗi haka, har ina jin shi a kaina a saman gajimare." Yasmin kuwa sai famar ƙwatar kanta take ta kasa saboda wani irin yar da jikinta ke mata. Kuka ta fashe da shi da iyakacin ƙarfinta. Ture sa gefe ta ruga da gudu ta haura bedroom ɗinta. Mahmud kuwa turaren sanda ta yi ne ya dawo da shi daga saman gajimaren da ya lula Murya a kasale ya ce, "Wayyo Allah, ta subuce min, na shiga uku da wannan abar, ya zan yi da shi?" Kallon abar nasa ya ce, "Ɗan banza, abu ne kamar wani maye kana ganin ta saka wani miƙaƙƙe kamar wani sanda." Tsaki ya ja ya ce, "Ni da nake son na gurza amarya a yau ɗin nan ma mu more shine na bari har ta subuce min. Ai kuwa ba zan yarda ba." Shiru ya yi na wasu mintuna kafin nan a hankali ya ce, "Kaza na, idan ban manta ba jiya na shigo da kaza gidan. Ya kamata na karɓi kayana to shikenan na ci shi na more." Da ƙyar ya ja ƙafarsa ya fito daga kicin ɗin yana layi kamar wani bugagge. Ɓangaren Yasmin kuwa, saman bed ɗinta ta faɗa ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Wani irin tsanar Mahmud ne ya ƙaru cikin zuciyarta. Daman can tun ta taso uwarta ma ba son shi take ba, balle kuma da wannan abun ya faru na haɗa su da aka yi. Kukanta ta ci sanda ta ji kanta na mata barazana har ciwonsa ya sa ta haƙura tare da miƙewa ta wuce toilet ta wanke fuskarta ta fito. Ragowar kazar jiya ne ta ɗauko da Hollandia ta haye saman gadonta ta fara ci. Wayarta ne ya fara ringing. Da ƙyar ta yi ganin Ummi ne ke kiranta. Sai ta muryarta ta yi kafin ta ɗauka tare da yin sallama. Amsawa Ummi ta yi ta ce, "Ina kwana Ummi? Lafiya ƙalau alhamdulillah. Ya mai gidanki, da fatan dai kun tashi lafiya ba wata matsala ko?" Da murmushi ta ce, "A lafiya ƙalau Ummi." Murmushi ta ce, "To masha Allah, ki gaishe shi. Anjima kaɗan Aisha za ta kawo muku abinci. Idan akwai abun da kike so kuma sai ki faɗa a taho miki da shi." Murmushi ta ce, "La ba komai Ummi." "To shikenan Yasmin, ki ƙara haƙuri akan wanda na san ki da shi, kin ji ko?" "In sha Allah Ummi, thanks." Sallama suka yi ta kashe wayar. A fili ta ce, "Hmm, ai kuwa zan zo a fara wasan. Ni ko na ce kome Yasmin take nufi ne oho." Ɓangaren Oga Mahmud kuwa, bedroom ɗinsa ya lallaɓa ya shiga tare da faɗawa toilet ya sakarwa kansa shower. Ya daɗe a tsaye kafin ya yi wanka ya fito. Gaban dressing mirror ya tsaya ya shafa jikinsa body lotion ɗinsa tare da turarruka masu sanyin ƙamshin wardrobe ƙamshi. Wardrobe ɗinsa ya buɗe tare da ɗauko three quarters a t-shirt ya sanya domin ba inda zai yana nan a hutun amarci. Shiryawa yayi ya fito direct ƙofar bedroom ɗin Yasmin ya tsaya ya fara danna mata knocking tana cikin cin kazarta. Ta ji ana knocking ta ce, "Hmm, za ka yi kuwa har hannunka ta cire, ɗan iska kawai." Mahmud kuwa jin shiru ne ya sa shi buɗe muryarsa ya ce, "Malama, tun da ba za a bani hakkina ba sai a fito a bani kazata ko? Domin ba za ki ci kaza na ba ki biya ba, ba ki biya ba." Eh, Yasmin ta ce, "Kai don Allah ka daina damuna, kana cika min kunne da surutu." Ware ido ya ce, "Okay, daman taimakon ki zan yi na faɗa miki ki bani kazata na ci domin na sa an zuba magani